Ƙasar Iran ta nuna goyon bayanta ga gwamnatin ƙasar Venezuela a yunƙurin da ƙasar Amurka ke yi na kutsawa cikin ƙasar. Bayanin goyon bayan ya fito daga bakin jakadan ƙasar ta Iran a cikin yankin ƙasar Venezuela, wato Ali Chegini, wanda ya ayyana yunkurin da ƙasar Iran take yi na marawa ƙasar ta Venezuela baya akan abin da ta kira na kutse da ƙasashen waje, inda ta ayyana lamarin a matsayin wani abu wanda ba za a amince da shi ba. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a halin yanzu ya ayyana tura manyan jiragen ruwa aƙalla har guda takwas tare da jirgin submarine mai ninkaya a ƙasar ruwa guda ɗaya, wanda adadin dakarun da aka tura zuwa yankunan na ƙasar Venezuela domin shirin kota kwana sun kai dakarun sojin Amerika mutum 4,000, yayin da aka aika da makamai masu linzami guda 1,200 a yankunan ƙasar ta Venezuela, yayin da barazanar ɓallewar rikici ke ƙara girmama a kowace rana, inda shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya ayyana bada kuɗi abin da ya kai dala miliyan 50 ga duk wanda ya kamo masa shugaban ƙasar ta Venezuela Maduro. A biyo bayan wani kware-kware hukunci da wata babbar kotu a ƙasar Amurka ta yanke a cikin shekarar 2018, inda aka ayyana Maduro a matsayin wani babban mai dillancin ƙwayoyi a ƙasar ta Amurka tare da goyon bayan ƙungiyar wata babban ƙungiyar ta'addanci mai sai da muggan ƙwayoyi a cikin ƙasar ta Amurka. A karon farko, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ayyana ba da diyyar dala miliyan 250, kwatankwacin ladan da aka bayar ga duk wanda ya kamo Osama bin Laden. Sai dai zuwa yanzu shugaban ƙasar ta Amerika ya ƙara riɓanya kuɗin zuwa dala miliyan 50 ga duk wanda ya kamo masa shugaban ƙasar ta Venezuela Maduro, yayin da shugaban ƙasar North Korea Kim Jong-un ya samu halartar babban taron da ƙasar China ta shirya na SCO Summit, yayin da aka tabbatar da shi ma shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya samu halarta a lokacin da ake shiga rana ta biyu a gudanar da babban taron. Karo na farko a tarihi wanda aka gudanar da taron da ya haɗa shugabannin ƙasar China, Rasha, Iran da kuma ƙasar India a guri ɗaya, wanda ya kasance babban abin tattaunawa a faɗin duniya, yayin da masana ke ganin taron kamar zai iya zamtowa wata lam'a ga ci gaba da nuna ƙarfi tare da izzar mulki ta ƙasar Amerika. Yayin da masana ke ci gaba da hasashen cewa taron zai iya bada tsaiko ga wani yanayi a ƙasar Amurka. An ayyana cewa ƙasar Rasha a halin yanzu tana yunƙurin kafa wata masana'antar ƙera sabon jirginta na yaƙi na gaba, wato Su-57, a lokacin da alaƙa ke ƙara ƙullawa ta tsaro tsakanin ƙasar ta Rasha da kuma India. A gefe ɗaya kuma, shugaban ƙasar Amurka Trump yana ƙara sanya fureja tare da ƙarin wasu harajin fitar da kaya zuwa ƙasar ta Amurka da yake ƙara laftawa a ƙasar India akan yunƙurin da take yi na ci gaba da ƙulla alaƙa da ƙasar ta da ƙasar ta Rasha. Firaministan ƙasar Palestine wato Abbas ya yi kira ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump akan ya duba ya yi wa al'ummar da ke ƙasar Palestine adalci, biyo bayan ci gaba da aiwatar da kisan kiyashin da shugaban ƙasar Isra'ila Netanyahu ke aiwatarwa a yankin. Kiran na shugaban ƙasar ta Palestine ya biyo bayan yunƙurin soke tare da ayyana toshe bizar duk wani wanda ya kasance akwai stamfin ƙasar Palestine akan bizarsa na hana shi shiga ƙasar Amurka a hukumance.